Kafin mu fara da wannan babin, ya kamata mu tunatar da kawo da mu cewa ba abin da ya fi haƙuri a cikin rayuwa. Balle in kana karantarwa ko kana wa'azi ko kana da'awa, da fushi da tsawa da fada ba sa amfana ma komai sai haƙuri. Ba wanda ya taba yin haƙuri kuma bai ci nasara ba. Inna nasara ma'as sabr wa inna ma'al usri yusra. 1995, za ku ya tuna me ya faru? Me ya faru? Muna karatu cikin Buhari ne ko?
Cikin Bukhari.
Muka zo matsala ta tashi na Sawi. Abinda Sawi ya fada a cikin tafsirin shi shine la bil harf la yajuzu al-amalu bi zahir al-Qur'an, fa inna al-amala bi zahir al-Qur'an huwa ainul kufri. Abinda ya fada kenan, wai baya halatta ai aiki da zahirin Alkur'ani, saboda tabbas yin aiki da zahirin Alkur'ani shine tsantsan kafirci. Abin da ya zo kenan cikin tafsirin shi. Ba haka ba ne ba? Sai Kano aka tashi, ƙungiya ɗaya ce ma, ba sauran ƙungiya ɗaya ce suka tashi, ba hayaniyar da ba a yi ba, ba zage-zagen da ba a yi ba, har aka ce jini na ya halatta. Ba haka ba ne ba? Saboda me? Saboda mun ce kuskure Sawi yayi da ya ce la yajuzu al'amalu bi zahiril Qur'ani, fa inna al'amala bi zahiril Qur'an huwa ainul kufri. Suka tara muridansu, kungiyoyinsu, ga wannan ya zo yana zagin annabi. Abin da suka faɗa ke, duk abin da za a yi maka za ka iya yafewa, amma duk wanda ya ce ba ka son annabi ko ka zagi annabi, Allah ya haɗa ku ranar tashin alkiyama sai an yi bayani. Ba zage-zagen da ba su yi ba. Yanzu zage-zagen ina suka koma? Wa yal'anu ba'dhum ba'd, ya koma kansu, wannan ya la'anci wannan, wannan ya la'anci wannan. Ba haka ba ne ba? Wa aka samu ya fito fili yana nuna ladabi game da sahabbai da manzon Allah a cikin jinin su suka saba. To da a lokacin an ce za a fita, duk sa'an da abu ya faru, ɗayan hanyoyi guda biyu ake bi ana gamawa da shi: ko ka zo ku kara a buga, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, ko kuwa ka manta da wannan abin kamar bai faru ba. Ba haka ba ne ba? To a lokacin da mun ce za a faɗa, sai da mutane suka zo suna kuka, ba mu taba ganin an zabi malami, a zagi malamin ka kana kallo. Na ce to sai mai komai sai Allah ya jarraba ka. A lokacin ba abin da yake gabana ni iya rayuwata, masallaci, makaranta. Duk duniya ba na bukatan komai, ku je da mulkinku da kuɗinku, makaranta da masallaci. To shi kuma yana da asali. Lokacin da muke karatu jami'ar Islamiyya, duk sa'an da lokacin jarrabawa ya kai, ana ba da utlatul istizkar, sai a ba da sati 2 a je ana muzakara. To da an tashi bayan sallah asuba da minti 30 ko awa 1 ko 2, kowa sai ya zo cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana muzakara har ayi azhar, kowa ya je gida ya shirya, la'asar ya dawo. Da a lokacin hantsi da ake zaune ana muzakara din, akwai wani mutum sunan shi Sayyid Habib. Duk wanda ya taba zama Madina ya san shi. As-Sayyid Habib shine mudiru auqafil Madina, shi masallacin Annabi ke hannun shi. A lokacin zai zo da rigarsa mai kyau fara, dama mawadaci ne, mai kuɗi ne, yana yawo cikin masallaci, a gyara wannan, a gyara wannan, a zo a ɗauki wannan. Sai ka ga ina ji cikin ga wani kuma abin da Allah ba shi kula da masallaci. Wani masallaci kuma? Ƙarshen masallacin da ƙarshen annabi ya gina a ƙarshen birnin da wani annabi ta zama a ciki. Sai na ce wannan mutum Allah ya ba shi daraja, ba abin da shi yake shiga masallaci yana duba ne haka, a kula da nan, a zo a gyara kwai, a canza wannan, aikin shi kenan. Sai wannan abin ya shiga ran mutum, kana roƙon Allah kai ma ya yi maka. To shi yasa duk sa'an da na zo masallacin nan da asuba, Kafin a tada ikama sai na bi din na duba ina ne kwan baya ci, ina ne ya lalace, ina ne Allah ya yi ko bai ba. Bayan haka na gama na zo, na je muka je umra, sai ga Sarki Fahad ya gina babban gida dab da masallaci. Aka ce gidan Fahad kenan. Ya ce oi Allah, ga wani gidan shi dab da masallaci, ina mutum zai samu wannan? Allah ya bayar ko bai bayar ba? To a lokacin da kake, duk sa'an da kake rayuwa, tahdidul hadaf ya zama da ka sa me hadafinka a cikin rayuwa. In ba haka ba za ka taɓa cin nasara ba. Hadafinka a cikin rayuwa ka samu kaza, ba ruwanka da duk abin da za a yi, karkawai ga jika, Allah zai hore maka. Don Allah ce inna nasara ma'a sabr wa inna ma'al usri yusra. Ba abin da ba a faɗa ba. Yanzu zage-zagen kuma ya koma a ina? A kansu, a cikin gidansu. Ba haka ba ne ba? Duk wanda ya taso yana abin nan, kar ka shaurare shi. Malam Tahir Bauchi na me yake fara? Dan Gana, dan Gana. Aka ce ai nace ba abin da ya hada ku, a ƙyale shi kawai. Yanzu fa ya daina faɗa, gashi nan ya kai ƙarshen rayuwarsa kuma yanzu yana ta da wata fitina. Wai me? Wai Fulani su yi me? Su zauna a kan me? Kada su yi me? To don Allah, wannan magana mutum za ka hadu da Allah da shi? Wannan magana za ka je ka hadu da Allah da ita? Duk abin da yake ba gaskiya ba ne, kada ya baka tsoro fa. Duk abin da yake gaskiya ne, ka riƙe shi, kada ka ji shakkan komai, kuma Allah na tare da kai, zai baka nasara. An fahimta? Yanzu an ci nasara ko ba a ci nasara ba? An ci nasara. A lokacin duk wanda ya zo ka ce za ka bi shi, za shi kenan, yau kuna police station, gobe kuna menene, yau kuna police station, jibi kuna kotu, duk buƙatar ka ba za ta biya ba. Su ko sun riga sun ginu. Ba haka ba ne ba? Ƙarshe da wani shekaru da suka wuce, wani ya zo cikin Kano ya yi jafa'i, muka kama shi ka wulakanta shi, ka kama shi ka wulakanta shi. Ina zo, eh? A to ya mutu, Allah ji kanshi, ai ba musulmi ba ne ba. Ka kama shi, muna magana ne a lokacin da bai mutu ba. Muna magana ne a lokacin da bai mutu ba kan abin da ya faru. Aka kira ni, wai na zo, na je. Ashe akwai shi waɗanda ya kira cikin waɗanda suke cewa su ahli sunna ne. Suka ce ka wulaƙanta shi, ba shi da kowa, ba mu tare da shi, ba ruwan shi da kowa, mu ma ba mu tare da shi. Daga baya yana cewa mutanen banza su sa ka yi abu su gudu su barka. Eh? A nan muka nuna mishi bai san kan aikin shi ba. Maganganun da muke yanan shi aka kama shi da su. Don akwai matarsa da ce canza muna wuri da aka yi daga Kano zuwa Sokoto ba shi bai rasa alaka da rigiman da aka yi da malam da wani. Ba haka ba ne ba? Aka ba shi kuɗi ya wulaƙanta. Ya zo aka farkon abin da zai nuna ma rashin gaskiya ne, waɗanda suka kai karan lauyoyi ne. Ina ake kai kara? Sai suka je wajen 'yan sanda. Abin da ya kamata su kai kara kotu. Wai na ce duk wanda ya tarbiya zindiki ne. Ina zama ya saka min, kai ne ka faɗi wannan? Na ce gashi ni na faɗa mana. Kanci na yi aini ma, duk wanda ya yi zindikanci ya faɗi wannan, ya shiga nan, ya fita nan. Kai aikin ka ɗan sanda ka tattara bayanai ka kai ina? Wa zai nuna laifi da rashin laifi? Sai shi ya fara nuna cewa an yi laifi. Kaga ya goyi bayan wancan kenan. Ya karya dokan, ya karya kansa a wajen aikinsa. Sa'an nan da aka kira mu, ya ce ma'aikin shi ɗauko fayilin shi. Wai a ɗauko fayilin na. Aka je aka ɗauko, ya ce sa ba shi da komai a cikin fayilin shi. Ko takarda ɗaya babu a cikin fayilin. Na ce, a kai ka ce kai ka yi kwamishinan 'yan sanda a Kano. Da ne ɗan rigima ne, kullum gaban ka za a kawo ni, kuma ka ce baka taba gani na ba. Eh, ai ni ban taba ganin ka ba, ai ban san ka ba. Na ce ka ce kai ka taba zama kwamishinan 'yan sanda a Kano. Da a ce ni rigima nake kawowa, kullum ina za a kawo ni? Kuma ka ce baka taba gani na ba. Sai wane wane na sani, shi nake kallon karatu shi ko mene, da sai na yi dariya.
Yana nuna shi. To aka zo aka yi mishi, aka yi bayani cewa a lokacin da yake zaune ofishin da rigar sarki, in ka ja da shi ka ja da gwamnati. To sai aka zo aka yi cikakken bayani, kuma kowa ya kira shi ya nuna mishi baka su kai kuskure cikin aikinka, kai kuskure cikin aikinka. An ja da shi, an yi tashin hankali da shi, ina maganar take? Ta wuce. To haka komai zai zo ya wuce. In ba insha Allah, in ba ka fahimci haka ba, sai ku yi ta rigima, a yi ta rigima, a kawo rigima, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Sawi abin da ya faɗa kenan fa innal amala bi zahiril qur'ani huwa ainul kufri. Kuma da Isa Wazir shi da biyu na har gida ya ce wasu ba su taɓa ganin, aka yi hoto start aka bashi. Wani ya ce wallahi malam, mun shekara 40 muna karanta Sawi ba mu taba ganin wannan maganan ba. Ya ce ko dai suna gani suna ɓoye muku, ko ba su fahimci me ake nufi ba, ko huwa aqidar tasu kenan, aqidar tasu kenan, aqidar tasu kenan, sai dai a ɓoye. An fahimta? To abubuwan da suke faruwa kenan. Kada ka zo kai ma wata rana za ka je ka yi wa'azi ko ka karantar, ka ce kai ka shige a taba ka ko a yi maka, a'a, ba abin da ba zai faru ba. Ka yi riko da gaskiya, ka manta da kowa. Gaskiya in ta tabbata gaskiya, ƙarya ba ta da daɗi. Ba haka ba ne ba? Ba haka ya faɗa ba? To shi yasa ka yi riko da gaskiya, kada ka ji tsoron kowa sai Allah da ya halicce ka. Kada ka nemi gata wajen kowa sai Allah da ya halicce ka. Duk wanda ya riko da ƙarya, ka tabbatar da cewa wallahi ba shi kan nasara. Aqida ka zama, ya zama kana da wannan aqida, shine za ka ci nasara a cikin aikin da kake yi ko kai komonka. An fahimta? Kuma wayanda suka kai da wayansu yan lauyoyin yan Tijjaniya, wayansu yara ne, duk na haife su, duk yara ne kankana na. Babban su wanda suka je ana zaune gaban shi ya ce gaskiya ni wannan magana ma ni ban san da malam ake ba. Malam malami na ne, ya karantar da ni biyu ke ba biyu ke ba, har gida nake bin shi. Wata magana da kuke ji ina fada ta hikima ta cewa kaza kaza kaza, wajen malam na taba jin shi. A gaban su ya faɗi wannan. Amma ya zo gida, malam dan Allah ka janye wannan maganar zindikanci ɗin nan. Wai ta yi nauyi sosai. To yanzu na akwai sama da zindikanci ba a yi? Alhamdulillahi rabbil alamin. Mai mala ya ce, qala akhbarana shaykhu al-imam adama Allahu barakatahu. Kaga yadda ake yi. Ash-shaykhu al-imam adama Allahu barakatahu. Malamai waɗanda suke masu tsoron Allah, malaman ahli sunna da sahabban manzon Allah, wallahi duk wanda ya taba su baya karewa lafiya. Kai ba kowa rantsuwa a kana. Sahabban manzon Allah wanda manzon Allah ya yarda da su, ya yarda da su, kai ka zo kana zagin su, da wa kake jayayya?
Da Allah da manzansa.
Da wa kake jayayya?
Da Allah da manzansa.
Abin da yake faruwa ke.
Radiyallahu anhu.
Wancan sati an ce a rubuto matsalar Aisha, wa ya rubuto? An binciko?
An binciko amma ba
Ka rubuto?
Ya salam.
Ina ne aka yi magana?
Bukhari, Muslim, Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata me? Yace me ya ce mata? Eh, in kina so na, sai ce mata me? Ki so Aisha. Mafhumul mukhalafa, ina mafhumul muwafaqa kenan. Menene nassin, me ya fada? Menene nassin ya fada?
In kina so, so Aisha.
Ka karanta ka gani? Eh? Ina nassi, ba nassin cikin wannan ne? Ina yake? Eh, wa me nassin? Eh. Kina so na, sai ta ce me? Sai ce me? Ki so wannan.
Sai alastu tuhibbina ma uhibbu?
Eh.
Faqalat bala.
قال فأحبي هذه.
Ba kiya son abin da nake so? Eh, ina so. To ki so wani. Mafhumul muwafaqa kenan. Mafhumul mukhalafa fa, in ba kya son ta, ba kya so na kenan. An fahimta?